أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. اللهم عجل لوليك الفرج. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan shine zamanmu na 17 a cikin jerin wannan zamammaki na wannan karatu da muka yi masa take Almahdi Hujjar Allah. Bayan ɗan dogon, ko in ce takaitaccen hutu da muka tafi saboda yanayi na azumin watan Ramadan da kuma shagaltuwa da wasu abubuwa da muka yi, kamar yadda ake iya gani na wasu mahadarori a watan Ramadan. Insha Allah za mu dora a wannan zama namu na yau daga inda muka tsaya bayan darussa da suka gabata akan ƙadiyar Imam Mahdi tun kafin haihuwarsa da bayan haihuwarsa da lokacin haihuwarsa da lokacin ghaibarsa sughra da kubra da abin da ya shafe su da abubuwan da suke faruwa yanzu na lokacin al-ghaibatul kubra da kuma alamomin bayyanarsa da abubuwa masu muhimmanci. Mutum zai iya koma ya raja'a game da wannan ƙadiyya ta Imam Mahdi na abubuwa da muka ambata masu yawa, wanda insha Allah daga yau za mu canja akalar zaman namu kusan har ƙarshen wannan karatuttuka, inda da yadda Allah yau za mu fara da amsa tambayoyi. Za mu bujiro da tambayoyi mu amsa su game da abin da ya shafi al'amarin Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Daga nan har zuwa ƙarshen waɗannan darussan namu zai zamanto amsa tambayoyi ne a ɓangarori daban-daban da suka shafi al'imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Ko da a baya mun istidradan muna koro wasu tambayoyin, amma dai a yanzu ne za mu ba tambayoyi haƙƙinsu, muna kawo su muna amsa su insha Allah. Tambaya ko ce daga cikin tambayoyin da za mu bijiro a zamanmu na yau insha Allah shine na farko za mu fara magana akan me ake nufi da ma'arifatul Imam al-hujja, sanin Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Kamar yadda muka sani cewa aqidan mu wajibi ne sanin imami, wanda daga cikin wannan yin a'imma namu da muke da su akwai Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, wajibi ne saninsa, kamar yadda ya tabbata a cikin ruwayoyi, ruwaya wadda ta tabbata ɓangaren Ahlus Sunna da ɓangaren mu cewa mazala ce man mata wa lam ya'rif imaman zamanihi mata maitatul jahiliya. Duk wanda ya mutu bai san imamin zamaninsa ba ya mutu mutuwar jahiliya kenan. Wannan ruwaya tana nuna wajibi ne a sanin imamin zamanin ka, mutum wajibi ne san imamin zamaninsa, kamar yadda yake a wata ruwa cewa man mata wa laysa fi unuqihi bai'at imami zamani mata mitatul jahiliya. Wannan ruwayoyi ne wanda suke tabbatattu a cikin addinin Musulunci, da haka wajibi ne mutum ya san imamin zamaninsa. To abinda za mu tambaya a nan zaman mu ne, tambayar da za mu fara yi, me ake nufi da sanin Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif? Menene gwargwadon wato sanin da ake buƙata? Wani irin sani ne ake buƙata mutum ya yi wa Imam Mahdi? Menene gwargwadon sanin da ake buƙata mutum ya yi wa Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif? Kuma menene gwargwadon sani na wajibi da ya wajaba? Wani irin sani ake buƙata? Sanin matsayin haƙiƙanin matsayin Imam Mahdi ake nema, ko kuma sanin shakhsiyar Imam Mahdi, ko kuma dai wani irin sani ake nufi? Sannan kuma me ake nufi? Wannan kenan daga cikin tambayoyin da za mu amsa. Sannan kuma me ake nufi da wannan almitatul jahiliya, mutuwar jahiliya? Me ake nufi da mutuwar jahiliya da muke ji ana cewa duk wanda ya mutu bai san imamin zamanin sa ba ya mutu mutuwar jahiliya? Me ake nufi da wannan? Kuma sannan ya mutum zai kasance ya yi zurfi a cikin sanin Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif? Wannan kenan tambayoyin da za mu fara amsawa a wannan zama. To dangane da irin sanin da ake buƙata, me ake nufi da sanin Imam Mahdi, ko mutum ya san imamin zamaninsa, ko kuma maganar sanin Imam Mahdi da muke yanzu ajalallahu ta'ala farajahu sharif, shine wato mutum ya san imam sani wanda yake sani na shakhsiyar imam na farko kenan, ya san imam sani na shakhsiyarsa, sannan kuma ya zamanto cewa ya ƙudurce wannan sanin da ya masa.
Wannan shine gwargwadon iya abin da yake na wajibi akan mutum, wanda in ya yi shi za a ce in ya mutu bai yi mutuwar jahiliya ba. Wato ya san cewa Imam Mahdi shine Mahdi dan Imam Hassan al-Askari, shine dan wane dan wane dan wane. Wato ya san shakhsiyarsa, an haife shi, sannan kuma ya kudirce shine imamin zamaninsa, sannan shine cikon imami na 12, kuma shine limaminsa abin bi. In ya kudirce haka, to shine wannan ma'arifa wadda take daidai gwargwado ake buƙata, wadda take ta wajibi a kansa. Wanda kuma dalili akan haka shine idlaqin ruwayoyi, yadda ruwaya suka ce ma'arifa, ruwayoyi sun saki ma'arifa, ba sai ga irin sakin ba wai ka sai ba ruwaya ba ta ce wanda bai san imam sani matsayin imam, sanin matsayin imam na haƙiƙa ko waye, wannan ba zai yi ba. Dama sanin imam matsayin sa na haƙiƙa sai Allah, sai manzon Allah. To sanin wannan na haƙiƙa ba zai yi ba dama. To amma dai duk da haka ruwaya ta saki sani, ba ta ce ga sanin da ake nufi ba, kawai ta ce walam ya arif, bai sani ba. To kenan zai zamanto cewa sani ya zamanto sani kawai ya san imam da shakhsiyarsa cewa shine wane wane dan wane dan wane, an haife shi, haihuwarsa, sannan kuma ya kasance shine imami na 12, kuma ya kudirce bayan sanin imam, ya kudirce, domin sani ba tare da kudirce bai da amfani. Zai zama sanin irin sanin ahli sunna wal jama'a, su sun san an haifi Imam Mahdi, kuma sun san shine dan Imam Hassan al-Askari, yana da ɗa, yana da kaza, yana da kaza, amma ba sa kudirce shine Imam Mahdi. To kaga wannan sanin ba zai amfana ba. In mutum ya mutu a haka, ko da ya san imam bai kudirce shi ba, zai zama ya yi mutuwar jahiliya. Kamar wanda akwai wanda sun yi zamani da a'imma kuma sun san a'imma alaihi salam, wanda ma suna kiran kansu a misali shi a wanda suke ban firƙoƙi, bangarori wanda suka batattu na shi a misali, zai ga akwai imamin da bai yarda da shi ba. To kaga wannan ya san imami, amma kuma menene, ya san cewa imami ne dan wane dan wane dan wane, misali wanda bai yarda da imamancin Imam Musa al-Kazim ba misali. Sun san Imam Musa al-Kazim, sun san dan wane dan wane, amma kuma ba su kudirce shi a matsayin imami. To wannan mutuwa wace irin mutuwa suka yi? Mutuwar jahiliya ce, saboda babu baya a imami a wuyansu. Wannan kenan. Irin wannan sanin shine sani wanda yake gwargwadon wajibi akan mutum a ya san imami. Amma kuma batun sani cewa sani a ya zamanto sani mutum ya san imami sani na matsayi da martaba da ainihin makurar sani, wannan ba wajibi ba ne a kansa, kuma ba abin ba shi ba ne makidarin da ya wajabta a kansa. Domin kuwa dalili, yanzu misali in muka kalli 'yan Shi'a, za mu ga Shi'a sun yi imam irin wannan sanin na haƙiƙanin matsayin imam ba su yi masa wana ce ma ba zai yi wa mutum ya imami wannan sanin. Da haka idan muka kalli Shi'a, za mu ga cewa sanin da mafi yawan Shi'a suka yi wa imam sani ne na shaksiya kawai. Sun san dan Imam Hassan al-Askari ne, shine imami na 12, kuma suna ƙudurce shi a matsayin limami wajibi abin wanda ya wajabta a bi shi. Shine sanin da Shi'a suka yi. To kaga idan aka ce ana sani inda ake nema ko ake nufi ma'anar ma'arifatul imam hujja, sanin imam, mutum ya san imam zamanin sa, sani ne ya san haƙiƙanin matsayin sa, ya zurfafa a sanin irin wannan sanin, mafi yawancin yan Shi'a za su mutu kenan suna mutuwar jahiliya. To kuma wannan babu wanda yake faɗa wannan ra'ayin, babu wanda zai ƙudurce wannan ya ce a haka ake nufi. Da haka sani ana nufin a sani ya zamanto qadrul kifaya. Abinda ake buƙata na ma'anar sanin imami shine mutum ya sanin sa da shaksiyarsa cewa dan wane dan wane dan wane, kuma shine imamin zamani wanda ya wajaba a bi shi a yi masa da'a. Kuma kamar yadda na faɗa, ba sani baya wadatarwa, dole ya zamanto mutum ya sani sannan ya ƙudurci. Wannan shine gwargwadon iya gwargwadon wajibi kenan, na iya gwargwadon wajibi na sanin imamin zamani, mutum ya san shi da shaksiyarsa, sannan kuma ya yi ƙudurce shi a matsayin imami mafrudu ba'a na farko kenan. Sannan abinda muka tambaya daga cikin tambayoyin da muka yi, muka ce me ake nufi da mutuwar jahiliya da za mu ta ji ana faɗa, man mata walam ya'rif imama zamanihi mata maitatul jahiliya. To dangane da ma'anar mutuwar jahiliya, abinda ake nufi kamar yadda ya zo a wasu ruwayoyin sun yi bayani, sun ƙara da cewa ya mutu mutuwar jahiliya shine mutuwar mitatul kufri wan nifaq. Wato mutuwar, ma'ana abinda ake nufi mutuwar jahiliya shine mutuwar kafirci da nifaq. Wato kafirci da nifaqa shine ma'anar mutuwar jahiliya. Da haka wanda ya mutu bai san imamin zamaninsa ba, wato bai kudirce shi a matsayin imami abin bi ba, ko da ya san shi amma bai kudirce shi ya bi shi ya masa biyayya ba, to.
To wannan ya mutu mutuwar jahiliya. Da haka, kamar yadda muka faɗa, ma'anar sanin imamin zamani shine mutum ya sanin shi da shaksiyarsa da kuma ainihin yi masa da'a da biyayya da ƙudurce shi a matsayin imami abin bi. Wanda muka ce wannan shine qadrul kifaya na abin da ya zama wajibi mutum ya sani na ma'anar sanin imamin zamani. Na'am, za mu iya cewa akwai buƙatar ko kuma ƙari akan wannan, akwai wato yin ta'ammuƙi da zurfafawa akan sanin imam, wato sanin girmansa kenan da matsayinsa. Domin duk sanda mutum ya zamanto ya ƙara sanin imam da ƙara zurfi a saninsa, yana ƙara masa kusanci da imam ne ajalallahu ta'ala farajahu sharif. To ta wannan zai zamanto a duk sanda mutum ya ƙara kusanta imam ta hanyar saninsa da yi masa biyayya da ƙanƙame shi da wannan, to zai zamanto cewa duk sanda ya ƙara wannan, zai zamanto ya fi wanda ya zamanto kawai sani ya na wajibi. Amma sani wanda yake na sanin girma da matsayi da ta'ammuki a cikin al'amarin imam, zai zamanto duk wanda ya yi wannan zai zama ya fi sauran duk wanda ya yi sanin imam, sanin cewa kawai shi dan Imam Hassan al'askari ne, wajibi ne bin sa, shikenan ya fi. Amma wanda ya zurfafa ya wuce nan, to wannan ya fi wanda ya zamanto ya yi sanin wajibi. Na'am, wancan shine wajibi akan kuwa, wannan dole ne, amma kuma karawa akan wannan ya zamanto wannan shi ba dole ba ne. Amma kuma duk sanda mutum yayi wannan, yana ƙara kusanci ga Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif. Wato shi dama ko ba ma imam ba, sanin abu, duk sanda ka san abu to kana ƙara kusanci ga shi, duk sanda ka san abu kana ƙara kusantarsa. To haka shi ma imam ajalallahu ta'ala farajahu, duk sanda sanin ka ya ƙara akan sanin wajibi, to kana ƙara kusanta a gare shi. Da haka mutum mumini wanda yake ma'abocin wilaya, lallai akwai buƙatuwar ya yi zurfafa wannan a sanin imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif, kuma ya zamanto cewa a wannan sanin da zai imam zai zamanto ya dogara da rukunai ne guda biyu. Wato sani zai zamanto na farko ya karkata ga wato ilimi, wato ko ya dogara da ilimi ne, wato yin bincike da sanin imam, karanta abin da malamai suka rubuta akan imam na karamomi, matsayi da daraja da abubuwa ne da suka shafi imam. Wannan mutum duk sanda yake karanta yana ƙara kusanta shi ga imam, da kuma kasabi na ƙara masa soyayya imam da ƙaunarsa da sallama masa. To shi kuma wannan Allah subhanahu wata'ala a rukuni na biyu sai Allah ya cika masa ta hanyar kwaranyan masa da wato haske na soyayya da ƙauna da kusanci. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara kusanta shi. Wato duk sanda mutum ya zamanto yana ƙara sa'ayi wajen samun sanin imam da kusantarsa, Allah kuma yana ƙara jawo shi ga imam, yana ƙara masa kusanci. A wannan shine sani wanda yake na ta'ammuƙi, ya zamanto na ilimi da bincike da karanta abubuwan da aka rubuta akan imam da ainihin yin ibadoji da abubuwa da suka shafi wannan. Duk da wannan shine sani wanda yake fiye da na wajibi, amma sanin wajibi shine maka ce sanin shakhsiyar imam da kuma wajabcin yi masa biyayya. Na amma ma cewa akwai wani zai yi mutum, kamar yadda na faɗa, ba zai yi a ce mutum ya kewaye da sanin imam ba, wannan ba zai yi ba, sai Allah. Ba zai yi wa mutum a ce ya san imam sani na hakika wannan, na'am. Amma duk sanda mutum ya ƙara dai dagewa, Allah yana ƙara sanar da shi fiye da yadda bai sanar da wanda ya dage ba ko ya wasu imam sanin wajibi. Wannan shine ɓangare na farko na tambayar da za mu amsa a wannan zama, cewa me ake nufi da sanin imam, ma ma'ana ma'arifatul imam al-hujja, sannan kuma me ake nufi da sani na wajibi, menene kuma gwargwadon sani na wajibi, kuma me ake nufi da ma mutuwar jahiliya. Mun ce mutuwar jahiliya shine mutuwar kafirci da nifaqa. Sannan daga cikin tambayoyin da za mu yi a wannan zama na yau, ko kuma a tambayoyin da za mu amsa, shine cewa menene raja'a, me ake nufi da raja'a, kamar yadda muke ta jin yawan wannan kalmar tana maimaituwa. Duk da dai mawdu'in raja'a ba shi da alaƙa da wannan karatuttuka na da muke yi, to amma kuma yana da alaƙa ta wata fuskar, ta wata fuskar bai da alaƙa. Alaƙarsa da fuskar da muke a wannan karatukan da muke yi shine cewa raja'a za ta faru ne a zamanin wato Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, wato zamanin bayyanar Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. To da haka kasancewa ta yana cika cikin abubuwan da za ta faru a cikin wannan zamani, to sai zaman tana da alaƙa da karatuttukan da za mu yi. Amma ban da haka, da wata fuska kuma ba ta da alaƙa da karatuttukan da muke yi. Shi yasa yanzu za mu yi istitradan, za mu yi magana a gurguje ita ma akan raja'a, mu amsa me ake nufi da raja'a, tunda tana da alaƙa da karatukan mu ta wata fuska. Kuma dama cikin azumi ai na yi karatu, ina ga Na yi zama biyu ne ko ɗaya ne akan dai shi maudu'in raja'a, wanda na yi dogon bayani sosai da sosai, na fassala akan raja'a. Wanda yake buƙata zai iya koma mun sa a wannan zaure namu. Amma a dunkule, raja'a kamar yadda muka sani, wasu ma suna aibanta 'yan Shi'a ko suna musu izgili da ita, suna kafirta ma 'yan Shi'a domin suna fassara raja'a da wani abu wanda ba shi 'yan Shi'a suke fassara ma'anar wannan raja'a ba, aƙida ta raja'a, ko da gangan suke, wasu kuma suna yi ne ba da sani ba, wasu ne suka yi musu gada zare suka faɗa don kawai su ƙi 'yan Shi'a. Da haka a taƙaice, ita raja'a a gurguje kalma ce ta Larabci wanda tana nufin alkarata ko arruju, wato dawowa, wanda abin da raja'a take nufi a Larabci an ce a raja'a, kamar yadda Aljauhari da Fairuz Abadi suka kawo, suna cewa in an ce a raja'a shine ruju ila alhayat ba'da al-maut, shine dawowa rayuwa bayan mutuwa, mutum ya dawo gidan duniya bayan ya mutu. Suka ce fulanin yu'minu bi raja'a ay bi ruju ila dunya ba'da al-maut, cewa in an cewa da yana kudurce aqidar raja'a, sai a ce ai yana nufin yana kudurce cewa an mutu za a dawo. Shine ma'anar ta a lugha, wato a yaren Larabci. Amma istilahi mu me muke nufi in mun ce raja'a? Raja'a, mun ce raja'a muna nufin cewa Allah subhanahu wata'ala akwai wasu mutane da Allah zai dawo da su gidan duniya bayan sun mutu, za su dawo kafin tashin alkiyama. Sannan kuma Allah zai dawo su a surarsu da kuma hai'as yadda suka kasance. Ba wai Allah zai canza masu kama ko ya canza sura ko a ɗauki ruhinsa a sa a jikin wani ba ko jikin wata dabba. Wannan sunan shi tanasukh, kafirci ne, ba ma kudurciya da shi. Daga cikin wasu suna fassara raja'a da tanasukh, shi sa suke a kafirta Shi'a. A Shi'a ba sa da kudurce tanasukh, wannan baɗin ne. A imma sun yi bayanin wannan kafirci ne. A Allah zai da su a yadda suka kasance a rayuwarsu ta farko, Allah zai da su da hai'arsu da surarsu da zubinsu yadda suke. Me yasa Allah zai da su? Dan ya a wato buwayantar da muminai, ya zamanto cewa ya buwayantar da waɗannan wanda za su dawo ɗin a kashi biyu ne. Akwai wanda suka kasance sun kai makura a imani da kuma wanda za su kasance sun kai makura a kafirci. To su Allah zai da su, sai Allah ya kaskantar da waɗannan wanda suka kai makura a kafirci da zalunci, Allah ya kaskantar da su a hannun wanda suka kai makura a imani da kusanci ga Allah subhanahu wata'ala. Kuma wannan zai faru ne a lokacin a iyamu na daular Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, domin Allah cika ƙasa da adalci da daidaito kamar yadda aka cika ta da zalunci da danniya. Kuma yana ƙara maimaita, ba kowa ba ne zai da a lokacin raja'a, sai wanda ya kai makura a imani ko wanda ya kai makura a kafirci, su ne za su dawo. Wannan shine abin da muke nufi da raja'a, dawo wasu daga cikin mutane bayan sun mutu, sawa'un muminai ne ko kuma daga cikin muminai ko daga cikin kafirai, wanda suka kai kololuwa a kafirci ko wanda suka kai kololuwa a ainihin imani da wanda suka kai kololuwa a kafirci. Shi sa da wanda su da daga cikin wanda su da akwai a'imma alaihimus salam, akwai bayan a'imma, shi sa wanda farko wanda zai da shine Imam Hussein alaihi salam. To akwai a'imma saboda su sun kai makura a imani, sannan akwai waɗanda suke sun yaƙi a'imma azzalimai, to su ma suna ɗaya daga cikin wanda za su da duniyan nan. Sannan kuma daga cikin sahabbansu akwai, misali a cikin sahabban Imam Ali akwai Salman, akwai Miqdad, da duk wannan wanda suka kai makololuwa a imani, Allah subhanahu wataala zai sake da su kafin ranar tashin alkiyama a wannan lokaci na daular Imam Mahdi, dan Allah ya kaskanta kafirai da munafikai da su. Duk da dai a cikin malaman Shi'a akwai wanda suka yi ƙoƙarin su fassara raja'a da shine dawowa wannan daular ta Imam Mahdi, shi ake nufi da raja'a. Duk da wannan ba'id jiddan, domin kuwa ruwayoyi sun sarraha abin da ake nufi da raja'a, cewa ga mutane za su dawo. Bugu da ƙari cewa raja'a abu ne wanda zai yi a hankalce, hankali baya koriya, domin da raja'a da alƙiyama duk abu ɗaya ne. Bambancin su kawai wannan zai kasance a duniya ne, ita kuma alƙiyama zai kasa ba a duniya za ta kasance ba. Sannan kuma raja'a ta faru a zamanin baya, a zamanukan da suka gabata Allah ya dawo da wasu mutane, ya kashe su ya raya su. Sannan a zamanin da ya gabata kenan. Sannan kuma Zamani wanda yake na musta a zamanin da a'imma suka rayu, shi ma wannan ta faru. Sannan kuma raja'a za ta faru a nan gaba. Da haka ba abu ne wanda yake korare, abu ne wanda yake tabbatacce a nassi na Alkur'ani da hadisai, kamar yadda za mu karanta wasu daga ciki a gurguje. Sannan kamar yadda na faɗa, wanda za su dawo sai wanda suka kai wato ƙololuwar imani da kuma ko kuma ƙololuwar kafirci. Kuma zamanin da wannan zai faru a mashahuri, abin da yake shahararre shine cewa a zamanin wannan daula ta Imam Mahdi ne ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Da dai akwai wasu ruwayoyin da suke nuna cewa raja'a ma za ta faru kafin bayyanar Imam Zuhuri kenan da kaɗan, wato dab da Imam za a fara yin raja'a. A sashen wasu ruwayoyin akwai ruwayoyin da suke nuna haka. Daga cikin za mu iya kallon maka kallon ruwayar da Imam yake cewa al'ajab kull al'ajab bainar Jumada wa Rajab. Aka tambayi Imam Ali me yake nufi da abin mamaki da zai faru tsakanin watan Jumada da kuma watan Rajab. Yake bayani yake cewa za a ko wasu da za su dawo su yaƙi azzalimai da kaza. Imam yayi bayani. Da haka wannan za a iya fa'idantuwa da cewa raja'a za ta fara faruwa ne kafin ma bai kafa wannan daular ta Imam Mahdi. Akwai yiwuwar wannan, amma dai mafi yawa abin da aka tafi cewa sai daular Imam Mahdi ta tsayi tukunna za a fara raja'a. Duk da dai dama raja'a abu ne ba lokaci ɗaya zai faru duf'atan wahida ba, zai zamanto mataki mataki ne, kaɗan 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 ana dawowa, ba wai lokaci ɗaya gabaki ɗaya za a dawo. To in ya zamanto bi tadrij ne kenan, akwai yiwuwar zai zamanto kafin bayyana Imam da kaɗan a fara raja'a har kuma kafuwar daular Imam, duk babu abin da zai hana wannan. Sannan kuma kamar yadda ya zo a ruwayoyi, farkon wanda zai fara dawowa shine daga Ahlul Bait alaihi salam, shine Imam Hussein alaihi salam. Shi zai fara dawowa. Kamar yadda ya zo a ruwaya, zai dawo cikin sahabbansa mutum 70 zai dawo. Kuma na'am, a'imma su alaihi salam duk za su dawo. To amma dai farkon wanda zai fara raka Ahlul Bait, kamar yadda ya zo a ruwaya, Imam Hussein ne alaihi salam. Kuma Imam Hussein ne ma zai jibinci al'amarin Imam Mahdi ko in Imam Mahdi ya shahada ko bayan Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, Imam Hussein ne zai jibinci al'amarin binne shi da wane ne. Dama ba binne Imam sai imami, to Imam Hussein ne zai wannan. Sannan kuma daga baya ya ci gaba da mulki da shugabanci tsawon lokaci, dan Imam Hussein bayan nan zai yi mulki tsawon lokaci, kamar yadda yake ruwa ta nuna cewa har sai wato hajib, wato fatan nan ta idan saman idan Imam Hussein ta zo kamar ta rufe idansu saboda tsufa kenan. Kenan hakan yana nuna Imam Hussein zai yi mulki tsawon lokaci bayan wannan, bayan Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Wannan shine a dunkule ma'anar raja'a da kuma yanayinta. Dama na faɗa ba wai tsawaita zami ba, na yi bayani a cikin karatun raja'a da na a watan azumi, mutum zai iya koma ya saurara. Sai kuma batu akan menene dalilai a kan raja'a. Me dalilin mu da muke faɗa cewa zai mutane za su dawo, sannan kuma bayan sun mutu mutane su dawo, sannan su ƙara mutuwa, sannan a tashi alƙiyama? Akwai dalilai kamar yadda na faɗa. Akwai dalili wanda yake na hankali da kuma dalili wanda yake na Alƙur'ani da kuma sunna. Kamar yadda na ce, raja'a abu ne wanda yake sunfi ɗaya ne na da alƙiyama. Duk wanda yake wato ƙudurci alƙiyama, to dole ya ƙudurci raja'a, domin ɗabi'ar su ɗaya da alƙiyama. Mutuwa rayuwa ce bayan mutuwa. Bayan mutum ya mutu Allah tashe shi. Ita ma mutum raja'a, mutum ya mutu Allah ya tashe shi, babu bambanci. Sai dai ita raja'a kawai za ta kasance a gidan duniya, alƙiyama kuma ta kasance ba a gidan duniya ba ne. Da haka duk abin da zai zama dalili ne na tashin alƙiyama, to zai zama dalili ne na raja'a, babu bambanci. In dalili na hankali akan tashin alƙiyama, dalili ne na hankali akan raja'a. Da abin da ya zama dalili na naƙali akan ainihin raja'a, to shi ma zai zama akan raja'a. Da abin da ya zama dalili ne naƙali akan alƙiyama, zai zama dalili ne akan raja'a. Da haka babu bambanci. Kuma dama kamar yadda na faɗa, duk wani lafiyayyen hankali, babu hankalin da yake hana yiwuwar raja'a. A hankalci, hankali bai hana mutum ya mutu ya dawo ba, kamar yadda hankali bai hana a mutum ya mutu a tashe shi alƙiyama ba. Da haka dukkan musulmai, a taƙaice duk musulmi sun haɗa kan cewa raja'a abu ne wanda yake mai yiwuwa. Babu saɓani cewa musulmai sun haɗa kan cewa mutum zai iya mutuwa ya dawo. Duk musulmi babu mai musa wannan, domin duk wanda ya musa wannan ya musa Alƙur'ani. Kawai dai saɓani inda yake shine cewa raja'a Kuma duk musulmi sun haɗu cewa raja'a ta faru a zamanin da ya gabata, wato a zamanoni Allah ya kashe wasu mutane sannan ya raya su. Allah ya gudanar da raja'a a hannun annaba da wasu mutane na gari. Duk musulmi sun haɗa akan wannan. Kawai inda saɓanin yake tsakanin mu, inda suke ganin mu shi a mun tafi cewa raja'a za ta faru kuma a nan gaba, bayan ta faru a baya kuma za ta sake faruwa, su kuma suna cewa ba za ta sake faruwa ba. Nan ne shine kawai mahallin saɓanin, amma banda haka duk musulmi sun haɗa akan raja'a. Da haka raja'a aqida ce ta musulunci, ba aqida ce da ta shafi a 'yan Shi'a ba, ba aƙida ce da ta shafi 'yan Shi'a. Kuma daga cikin ruwayoyin da suke nuna faru a raja'a, misali in muka koma cikin Suratul Baqara aya ta 220 da 44, Allah na cewa: "Alam tara ila allazina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut fa qala lahum Allahu mutu thumma ahyahum inna Allaha ladhu fadlin 'ala an-nas walakinna akthara an-nasi la yashkurun." Wannan aya tana magana akan Allah yana ba da labari akan wasu mutane da suka fito daga gidajensu, kuma wa hum ulufun, su dubunnai ne, sun fito suna jin tsoron mutuwa. Sai faƙala lahum, sai Allah ya ce musu: "Mutu, ku mutu." Sai Allah duk ya kashe, thumma ahyahum, sannan Allah ya sake raya su. Na haka wannan aya tana sara cewa Allah ya taɓa kashe wasu mutane ya raya su. Kamar muka koma cikin Suratul Baqara aya ta 55, shi ma za mu ga Allah yana cewa: "Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahratan فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون." Allah yana ba da labari, yana magana akan Bani Isra'ila, yake cewa yayin da kuka ce, ya Annabi Musa, ba za mu taɓa yin imani da kai ba har sai mun ga Allah baro baro. Saboda wannan kalmar da suka faɗa, sai tsawa ta kama su, wato aka kashe su. Sai Allah yake cewa: "Thumma ba'athnakum", sannan muka sake tashin ku, "min ba'di mautikum", bayan mutuwar ku, wato bayan kashe kuɗin da muka yi, "la'allakum tashkurun", ko ku kwa gode. Da haka wannan ayan ma tana nuna cewa Allah ya kashe Bani Isra'ila kuma ya raya su. Kuma akwai wasu ayan da suke ainihin nuni zuwa ga haka. Sannan daga cikin ayoyin da suke nuna raja'a ta faru akwai kissa Uzairu, aya ta 259. Idan muka koma Baqara, Suratul Baqara, Allah subhanahu wataala ya auka allazi mara ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. Wannan aya ma ta nuna cewa Uzairu, ko saɓani da aka faru akan waye ya faru, amma almuhim Allah ya nuna cewa akwai auka kamar wanda ya zo ya wuce ga wata alƙarya babu kowa, ta zama kufai, yake cewa ta yaya Allah zai raya wannan mutane da suka mutu suka raya a wannan guri bayan sun mutu? Take Allah ya kashe shi tsawon shekara 100 yana halin mutuwa. Sai da ya tashi sai fara shakka cewa zaman wuni ya ko zaman kwana ɗaya a wurin, saboda lokacin da ya kwanta da lokacin da aka tashe shi, shi ya ɗauka bacci kawai. Sai Allah yake cewa ai kayan mutu ne tsawon shekara ka 100 a nan kana kwanci, kai da kake mamakin mutanen alƙaryar sun mutu. To da kana Allah yake cewa, ya ba shi dalilai, yake cewa to ka kalli abincin ka, kalli jakinka shi ma yadda yake, ka kalli abincinka bai canza ba, kalli abin shanka bai canza ba tare da wannan tsawon shekara 100 ɗin da ya shine Allah yake cewa to ka duba haka Allah yake raya ainihin ƙasusuwa bayan ta rididdige, mutum ya mutu ya zama ƙashi, haka Allah zai tashe shi sannan ya lallaɓe wannan ƙashin ya sa masa nama. Sannan sai Allah ya falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Yayin da ya bayyana masa cewa lallai ya mutu ya shekara 100 nan kuma Allah ya raya shi, shi Uzair, sai Allah yake cewa lallai Allah mai iko ne amsa dukkan komai. Wannan duk suna nuni zuwa ga cewa Allah ya ainihin kashe ya raya a zamanin da suka gabata. Sannan akwai wasu ayoyin ma da suke ainihin magana akan yadda Annabi Isa yake kashewa yake rayawa. Annabi Isa ya kashe ya raya, shine ma'anar raja'a. Annabi Isa za mu ji yana cewa uhyiyal mauta bi iznillah, ina raya matattu da izinin Allah. Kai bari ma raja'a ta fara hatta a dabbobi. Allah akwai dabbobin da Allah ya kashe su ya raya su.
Kamar kissa Annabi Ibrahim, shi ma Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani: wa idh qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhiyal mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi qala fakhudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma ud'uhunna ya'tika sa'ya wa alam anna Allaha azizun hakim. Shi ma da Annabi Ibrahim ya tambaya Allah, Allah yake ainihin raya, Allah ya nuna masa yadda yake raya matacce, matattu in sun mutu. Take Allah subhanahu wataala ce baka imani bai ce a na imani dan dai wato litadma inna qalbi, dan zuciyata ta ƙara nutsuwa. Sai Allah ya ce Annabi Ibrahim ya ce ɗibi tsuntsaye. A lokacin an ce ya ɗibi tsuntsayen nan, tsuntsaye ne guda 10 kamar da ya zo a ruwaya. Sannan Annabi Ibrahim da ya tashi, Allah ya ce ya diddiba wannan naman na tsuntsayen, ya cakuɗa, sannan ya ɗaɗɗora akan duwatsu. Sori, tsuntsaye ina tunanin guda huɗu ne yadda ya zo a ruwaya. Ya samu duwatsu guda 10, ya je ya kaɗaɗɗora naman tsuntsayen nan da ya caccakuɗa. Sai Allah ce mai to ka kira tsuntsayen nan za su zo. Take da ya kira tsuntsayen kuma Allah ya sake tattara su. To shi ma wannan kenan har a dabbobi raja'a ta faru. To wannan duk musulmai ba wanda ya sai masa wannan. Duk wanda ya masa ya ce ba za a iya mutuwa da ba zai masa wannan ayoyin, ya zama kafiri kenan. Da haka ba wanda ya isa masa a cikin musulmai. Kawai sabanin kamar yadda na faɗa, a inda muke saɓani da su cewa zai yi a yi raja'a a zamani nan gaba, wato kamar yadda mu muke kudurta shi a yanzu a cikin ruwayoyi daga Ahlul Baiti, na'am, shi ma zai yi kuma zai tabbata, kamar yadda akwai ayoyin kuma da suke nuni zuwa ga haka. Akwai faɗin Allah subhanahu wataala cikin suratul Namli aya ta 83 inda Allah ke cewa wa yawma nahshuru min kulli ummatin fawja mimman yukazzibu bi ayatina fahum yuza'un. Allah ke cewa da ranar da zamu tashi min kulli ummatin, daga cikin kowace al'umma, min daga cikin kowace al'umma, Allah ke cewa zamu tashi wasu mutane faujan. Allah ce zamu tashi wata bataliya, wani gungu daga waɗanda suke ƙaryata ayoyinmu. To wannan aya tana nuna cewa Allah zai tashi wasu mutane bayan sun mutu. Duka mutane Allah yake magana anan zai tasa? A'a, Allah subhanahu wata'ala cewa zai tashi fauja, wato wata yar bataliya ta mutane zai tasa, gungun wasu mutane, ba duka ba. Kaga wannan ne yake nuna ba tashin al'iyama ayan nan take magana, tana magana akan raja'a ne. Domin mun san cewa Allah subhanahu wataala in yana magana akan tashin alkiyama, abin da yake cewa wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada, haka Allah yake cewa za mu tashe su, ba za mu ba ko mutum ɗaya ba, shine tashin alkiyama. Amma raja'a fa wasu za a tasa, kamar yadda wannan aya ta ce min kulli ummatin fauja, wani dan gungu daga cikin mutane za a tasa. Da haka wannan ta kenan za a yi raja'a kafin alkiyama, domin ranar alkiyama mutane duka za a tashi, ita kuma raja'a ba duka bane. Wani a cikin suratul Ghafir ma aya ta 11 Allah ya faɗa yake cewa, inda Allah yake cewa qalu, yake magana akan masu zulmai a ranar alƙiyama, qalu rabbana amattana ithnatayn wa ahyaytana ithnatayn fa atarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Wannan ita ma aya tana za su cewa Allah rabbana amattana ithnatayn, Allah ka raya ka kashe musu biyu, wa ahyaytana ithnatayn, kuma ka raya musu biyu, fa atarafna bi dhunubina, kuma bai itirafi mai yadda zanuban mu, fa hal ila khurujin min sabil. To shin yanzu a nan gurin wannan aya tana nuna cewa Allah zai ya kashe su biyu, domin suna wannan magana ne ranar alkiyama, kuma suna ce Allah ya kashe su biyu ya raya su biyu. Dalili kuwa ga suna cewa fa atarafna bi dhunubina. Da haka wannan aya tana ayyuka cikin cewa Allah zai kashe su biyu ya raya su biyu, kuma wannan zai faru ne a cikin gidan duniya ba a ranar lahira ba. Akwai ayat da Allah subhanahu wata'ala yake cewa kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Ita ma wannan aya cikin suratul Baqara ne, aya ta 100 da ko in ce aya ta 28. Allah yake cewa ta yaya kuke kafircewa Ubangiji wa kuntum amwatan, bayan ku kasance matattu, fa ahyaakum, sai Allah ya raya ku, thumma yumitukum, sai Allah ya kashe ku, thumma yuhyikum, sai Allah ya ƙara kashe, ya ƙara raya ku, thumma ilayhi turja'un, sannan kuma gare shi ranar tashin alƙiyama. Kaga wannan aya tana nuna ita ma cewa raja'a take magana, cewa Allah ya ce kuntum amwatan, na farko sun ce matattu, fa ahyakum, sai Allah ya raya ku, thumma yumitukum, sai Allah ya ƙara kashe ku, thumma yuhyikum, sai Allah ya raya ku, rayuwa biyu kenan, thumma ilayhi turja'un, sannan kuma gare shi za ku koma. Kenan za a mutu so biyu a rayu so biyu, wasu mutane za su yi wannan. Akwai ayoyi da yawa da suke magana akan raja'a cikin Alƙur'ani, za ta faru ita ma a nan gaba. Shi yasa akwai kusan ayoyi 60 a cikin Alƙur'ani da suke magana akan raja'a. Sannan kamar da wasu malaman shi akan Alhurrul Amili Ya rubuta littafi a kan raja'a, ya kafa hujja da ayoyi 60 da kuma kusan ruwaya 600, hadisi 600 da yake magana akan raja'a. To amma ba zai yi mu ambace shi ma, mun yi bayani kuma zaman mu da ya gabata ma mun yi bayani a kan raja'a, zaman da ne a cikin watan azumi, mutum zai iya komawa. Da haka an yi rubuce-rubuce akan raja'a, kuma abu ne wanda yake tabbatacce. Har a cikin littattafan ahli suna jama'a, ko da wasu sarraha sun ce sun yarda da raja'awa, amma akwai abubuwan da za mu tabbatar da maganar raja'a kuma ba zai yiwu a yi inkari ba. Misali, akwai ruwaya da Bukhari da Muslim duk sun rawaito ta daga Abu Sa'id al-Khudri, daga manzo Allah, annabi yana cewa: "La tattabi'unna sunana man qablakum shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'in hatta law salaku juhra dhabbin la salaktumuhu." To cewa annabi a wannan ruwaya a cikin littafin ahli suna yake cewa wallahi za ku bi sunnonin waɗanda suka gabace ku taƙi da taƙi, kamu da kamu. Manzo Allah yake cewa wallahi mutanen da suka gabace ku na al'ummatai da za su shiga cikin ramin, wato dan ko ramin, misali a ce ramin kadangare, kuma sai kun shiga wannan ramin. Wato duk abin da aka yi al'ummar ba sai an yi muku, sai an bi muku wannan sunnonin. Mun san cewa daga cikin abin da ya faru a cikin al'ummatan ba shine Allah ya kashe su ya raya su. Kenan mu ma sai Allah ya kashe mu, abin da zai lazimta Allah zai kashe mu, akwai wanda Allah zai kashe ya raya a cikin wannan al'umma, kamar yadda ya faru a cikin al'ummatan wanda suka gabata. Kuma abu na biyu, misali akwai wanda babban malamin ahli sunna jama'a wanda ake ce masa Ibn Abi Dunya, wanda ya mutu a shekara ta 281, yana da littafi da ya sa masa suna Man Asha Ba'dal Mauti, wanda suka rayu bayan mutuwa. Kuma wannan amintaccen mutum ne a wajensu, babban malami ne Ibn Abi Dunya, ya mutu tun a karni na uku, a shekara 280 bayan hijira. Ya rubuta littafi Man Asha Ba'dal Mauti, wanda ya rayu bayan mutuwa, mutanen da suka rayu bayan Allah ya kashe su, ya kawo su a cikin wannan littafi. Haka idan muka kalla akwai Abu Nu'aym al-Asfahani. Abu Nu'aym al-Asfahani yana da littafi Dala'ilin Nubuwa, shi ma Suyudi a cikin Kasa'isul Kubra dukkan sai da suka yi babi akan wanda manzo Allah ya raya. Suyudi ya kawo ainihin karamomi na wanda ma suka raya mutane, banda ba annabawa bane, ba annabi bane, mutumin mutane suka raya mutane kuma ba kasancewarsu ba annabawa bane. Da haka wannan shine a dunkule ma'anar raja'a da dalilanta, kuma abu ne wanda yake na yi magana akan wancan zaman da ne, mutum zai iya komawa a wannan. Kawai dai abin da zan ƙara maimaitawa shine cewa raja'a ta bambanta da tanasukh. Tanasukh shine jikin mutum, wani ruhi, kamar aƙidar Yahudawa, wani ruhi ya tashi ya koma zuwa jikin wani abu, ko dabba ko jikin wani mutum. A shi kwa tanasukh, shi mutum da kan kansa ne zai dawo. Da haka babu mahzuri a ciki, ba ma ƙudurce tanasukh, muna ƙudurce ainihin raja'a ne. Duk na yi bayani a baya. Kawai abin da zan ƙara idafa yanzu kuma shine cewa a menene hikima na yin wannan raja'a? Me abin hikima a cikin mutum ya mutu ya dawo, a kashe shi kuma a sake da shi? A kusan zan ce na farko shi ma a dunkule, ba komai bane a cikin shari'a ta addini ko a cikin addini maka san illarsa, ko dole komai sai ka san illarsa. Na in a shari'a ta baka labari, Allah ya baka labari cewa wannan ga dalilin da aka saka ya kaza, shikenan. In ba ka ba, muna da majal na ghaibi mai faɗi, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Da haka a cikin addini dole mutum ya yadda akwai wani abu sunan shi ghaibu wanda bai sani ba, kuma ba dole sai an gaya masa ba. Da haka akwai da yawa daga cikin hukunce, mafi yawancin hukunce hukuncen shari'a addini ba mu san dalilin da yasa aka ce mu yi ba, ba mu san illarsa ba, ba mu san milakat kamar yadda ake faɗa milakatul ahkam ba, mu san milak nasu ba, amma aka ce mana mi wannan kenan. Sannan ita wannan qadiyya ta raja'a, al'amarin raja'a bane wanda yake labari ne na ghaiba aka ba mu labari. Da haka Ahlul sun ba mu labari za a mutu a dawo, shikenan, kuma ya inganta, shikenan, za mu yadda da shi. Daga cikin wa za mu iya cewa, za mu iya fahimta mu ce zai yiwu a ce daga cikin hikima na raja'a shine wannan wato azzaza, wato buwayantar da daular Imam Mahdi, ya zama ta buwaya, a kaskantar da kafirai da azzalumai da munafukai a hannun wannan da suka kai maƙololuwa a harkar imani. Zai zama to daga la'alla daga cikin wannan hikima din raja'a ya zama to akwai wannan. Da haka Wannan shine a ta fuskar raja'a da za ta faru a farkon daular Imam Mahdi, ko in ce a daular Imam Mahdi ajalallahu ta'ala a farajahu sharif, da kuma ita dalilan ita wannan raja'a ɗin. Da haka wannan shine iya gwargwadon abin da za mu amsa ko tambayoyin da za mu amsa a wannan zaman, sai kuma zama na gaba insha Allahu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.